ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Wannan sallar ya kamata mu daina wasa da ita, mu yi ta akan lokacinta, ƙoƙari mu san iliminta, mu ba da ita, ya kwatanta yadda Allah yake so, dan ba zai ƙyale ba. Duk wanda ya mutu sai ya tantance sallar da yi. Afuwa Allah, kai mana afuwa, kai mana afuwa. To shi yanda zai ko yanzu yana da alwala ba a zai kawai shi kenan an gama. Dan da ƙari iyaye ba a zai yi ko bayan shekara guda ne kawai yana da alwala, in ba zai je alwala kawai sujudu guda biyu kawai yi tahiyya kadai, babu addu'o'i, kawai sallama shi kenan. Abinda zai kenan. Abinda yasa nake cewa Allah ya mana gafara, wannan sallar da muke gani wajibi ce a kanmu. Allah ya ɗora mana, muna wasa da ita. Duk wanda ya shiga kabari, yanda ake bin bashi na ɗan adam, haka Allah ke bin bashinsa akan sallah. Ƙwaya ɗaya in ta samu matsala, wallahi sai an tsaye da mutum, sai kuma ya san yadda zai kuma ya fitar ga inda zai rama. Ko a kan lokaci mutum ya wasa da ita, lokacin ta ya ƙi har ta fita, to zai gama da matsala ran da ya shiga kabarin sa ranar farkon nan. Daren da ya fi kowane dare musifa shine daren da mutum zai farko a cikin kabari, ran da zai kwan cikin abokan kwanciya na kabari. Wannan ya fi kowane dare a duniya bala'i. Sai mai binsa shine wanda daren da kashe gari za ta shi kiyama. Wannan sallar ya kamata mu daina wasa da ita, mu yi ta akan lokacinta, ƙoƙari mu san iliminta, mu ba da ita, ya kwatanta yadda Allah yake so, dan ba zai ƙyale ba. Duk wanda ya mutu sai ya tantance sallar da yi, tana samun matsala shiga uku. Sau da aka yi ƙoƙari, shi ƙoƙari ya gyara wannan, wani mai gyara wannan ba zai gama da matsalar shi kansa. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Awai ba zuwa suka yi suka koya ba, wanda za su iya rayuwa wannan Allah ya riga alƙawari, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Da wanda ke taka doron ƙasa Allah ya zama salama nan arziki, amma lahira wa allaysa lil insani illa ma sa'a ne, sai kai. Saboda ka ya ji ya koyi wancan, wannan ya bata, ita ce ba ta da muhimmanci, ita ce ba ta muhimmanci, sai ya koya. In ka duba mai Alƙurɗubi yana cewa tana da isana ashir alfa mas'ala, mas'ala 12,000 take da ita. Ai dole ka tashi tsaye ka zage dantse kai iyayenka, iya abin da ka yi shi kenan, abin da ya rage Allah ya san kana kan hanyar sai maka afuwa. Mutum ba zai iya zuwa a wasafa masa din, a koya masa ga yanda ake alola, tsarki a ban daki, ga yanda ake alola, in ba dama ga yanda ake taimama, ga dalilan yin taimama, sannan a nuna masa yanda ake sallah tun daga tsayuwa, tun da Annabi alaihi ya nuna wa sahabi sallah, ya ce haka za salatu ahadikum, haka nan sallah kowace za ta zama, ya nuna ta da kaifiyar da shi kowa wannan da idin kowa zai iya irinta, dan sauko da kansa iya gwargwadon da kowa zai gane. Ya ce haka za salatu ahadikum. Da ya zo aikin haji ta ma haka ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Azumi ko dai ga za su irin nasu, ya ce inni lastu ka hayatikum, wannan ba irin naku ne, ba za ku iya ba. Ina ma abitu idimuni rabbi wa yasqini. Yana nuna mana wanda za mu iya, ya nuna mana wanda yafi ƙarfin mu ci a mu bashi. To sallah da kansa ya koya mana yadda za mu iya. To sai mutum ya je masani ya koya masa. Kuma yana zuwa makaranta dinga sanin hukunce-hukunce na kabdu ba a diga yadda za ta nemi karyewa, ga yadda za a gyara. Babu babban haɗari a sallah irin mutum yana cikin yin sallah, shari'a bata ce sallah ta ɓaci ba, kuma ya sallama ya sake wata. Waccan da ya bari ita ake so, wadda ya kuma bata yi ba.
Shi ba a san wannan. Amma mutum ya sa kandanta jahili kawai sai ce wai bari ya batta ya sake wata, ai ba ta saba ce. Abu ne a wannan aka fi so a gyara. Ana manta wata shekara lokacin limamin Kano wanda ya rasu, Malam Kuli Alkali, Allah jaddada masa rahama, yana liman a waje ranar Juma'a daga yamma ɗin nan kawai sai wani ya sallama. Aka tsammaci liman ne, duk nahiyar sai suka yi sallama, sannan aka gane ba liman ba ne. Liman ya sallama sai masallaci har gitse. Aka tashi mutane suka kasu, waɗansu suke cewa mun rataye a wuyansa ba abin da za mu yi, suka tafi. Waɗansu kuma suka tashi suka mai da azahar, waɗansu kuma suka tashi suka mai da juma'a. Kaga da wanda ya rataye a wuyansa da wanda ya mai da azahar da wanda ya mai da juma'a, duk ba wanda ya daidai, duk ba wanda ya, duk kuskure suka yi, saboda ba sa zuwa makaranta. Mafitar ƙwaya ɗaya ce tak. Ana jin liman ya sallama daga baya, kowa a zuci zai ƙudiri ya koma sallah, shi ma ce assalamu alaikum, shikenan abin da za a yi. Hanyar ilimi ta fi sauƙi, amma ta jahilcin kaga wahala ce a cikinta. Kuma aka je duk an yi wannan, kuma a je kiyama Allah ya kama mutane ba sallar. Furin a zuci zaka kudire ka koma sallah, yana cewa assalamu alaikum ka gane sai ka kudire. Bayan ya gama kan sai ka ce assalamu alaikum, ba kabali ba ba dai, shikenan komai ya wuce. Shine Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.